أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم، والله عليم حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna Juma'a 21 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 22 ga watan 4, shekara ta 2022. Za mu tashi kan wannan aya ta 25 a cikin wannan sura ta Suratun Nisa'i. Bayan dukkan bayanai da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi na daga matsaloli musamman wanda suka shafi mata, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ke bayyana wato manufa da dalili na yin waɗannan dukkan bayanai. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yuridullahu liyubayyana lakum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana nufin ya rarrabe bayani gare ku, wa yahdiyakum sunanal ladhina min qablikum, dan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shiryar da ku zuwa tafarkun annabawa da salihai wanda suke gabaninku dan ku koyi da su, waya tuba alaikum, dan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubanku cikin abin da kuka haike masa na laifuka da zunubai. Wallahu alimun Hakim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala masani ne da halayen bayi, hakimun gwani ne cikin kafa shari'arsa gare su.
والله يريد أن يتوب عليكم.
Na'am.
ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Allahu akbar. Allah ta'ala ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah ya daɗa maimaita shi dan ya ƙarfafa yalwar rahamarsa ga bayinsa. Allah ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana nufin karɓan tubanku. Ma'ana Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana so da abin da ya shar'anta muku na hukunce-hukunce ya tsarkake ku daga zunubai da laifuffuka, yana kuma nufin karɓan tuban bawa, mana yana son bawa ya tuban masa kai dan ya karɓi tubansa. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan azima. Su kuma fajirai mabiya shedan kullun abin da suke so, so suke ku karkace gabarin gaskiya zuwa ƙarya, ku zama fasikai fajirai irinsu. Kullun abin da suke so kenan. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ga bayinsa su tuba, komai zunubin da suka yi kasu ɗebe tsammanin rahama daga gare shi. Allah mai karɓan tuba ne gare su. Kai har ma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan aya sun dinga kirari akan cewa ita wannan Suratul Nisa'i akwai ayoyin da a cikin ta wato suka ce sun fi son su fiye da duniya da abin da yake cikinta. Wayannan ayoyin suna daga ciki: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, wallahu yuridu an yatuba alaikum, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Haka dai wayannan ayoyi duk da suka zo a cikin wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima, da shauran wayannan ayoyi suka ce wato babu ayoyi da suke ƙaunar su a cikin Suratul Nisa'i kamar wayannan ayoyi wanda suke bayyana wato yalwar rahama ta Ubangiji madaukakin sarki ga bayinsa. Kaga dai a ayar da muka fito wannan ya ce Wa yahdiyakum sunanal ladina min qablikum, sai ya ce wa yatubu alaikum. Da aka zo aya ta gaba sai Allah ta'ala ya ƙara cewa wallahu yuridu an yatuba alaikum. Ubangiji kaga wato shi karɓan tuban bayi irada ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, sifa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala ga bayinsa. Yuridu daga irada. Saboda haka su kan fajirai fasikai kullum abin da suke so ku karkata ga barin gaskiya, ku bi hanyar son zuciya, ku bi hanyar da za ku bata. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa shi dai Allah yana so ga bayinsa su dinga tuba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi ya ce a Allah shi yafi farin ciki da tuban bawansa daga ɗayanku da raƙumin shi ya ɓace mishi a daji, ba gida gaba ba gida baya. Da haka sai ya fidda tsammani daga rayuwa, ya je ya zauna ƙarƙashin wata bishiya yana jiran mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Ya kwanta sai bacci ya ɗauke shi. Da bacci ya ɗauke shi yana farkawa kawai sai ya ga taguwarsa ta dawo da kayansa da guzurinsa da komai. Saboda haka sai ya riƙe taguwar nan a hannunsa saboda tsabar murna, sai ta yi Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, Allah kai ne bawan na, ni ne Ubangijinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akhda'a min shiddatil farahi, yayi kuskure ne saboda tsananin murna. To wannan tsananin murnar da yake, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi shi murna da tuban bawansa. Wato bawa ya je ya laifi ya tuba, Allah yana murna da haka. Da haka kake ganin ɗariƙun bayan Allah aka kafa tushensu akan istighfari. Yawa babu yadda za a yi mutum ya tafi zuwa ga Allah yana kifa akan shahawa-shahawansa, ba zai yi ba. Dole ne sai an tsarkake ka daga adaran na zunubi, daudodin zunubi, zuciyarka sai an wanke ta tas, sannan za ta fuskanci zuwa ga Allah. Shi kuma abin da yake sa dattin zuciya zunubi ne da sako. Saboda haka su kuma waɗannan ayyuka na istighfari da salati da hailala wanke mutum tas suke yi daga zunubi. Shi kam hikimomi na bayin Allah na sanya waɗannan muridai su zama da adadi da lokaci kuma a ɗauka kullum ba fashi, shine wato dan Allah Tabaraka wa ta'ala yana son aikin da aka dawwama ana yi komai kankantar shi. Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya so wanda aka dawwama ana yi komai kankancin sa. Wa kana ahabbad dini ilayhi ma dawama alaihi sahibu. Abinda Allah ya fi so shine wanda addinin da Allah ya fi so shine wanda ma'abocin shi ya dawwama akai. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bima tudiquna, na umarce ku da abin da za ku iya. Kowa yayi aiki na nafila gwargwadon yadda zai iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa mana kaidi ba. Akwai ayyuka na nafila da aka sa kaidi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa musu kaidi, to kaidin da ya sa musu kakka ƙetare. Amma wanda ya bar su a buɗe, to kowa ya ɗau gwargwadon yadda zai iya, amma ana so dai ka ɗau yadda ba za ka takura kanka ba, domin inna li ainika alayka haqqan wa li zawrika alayka haqqan wa li jismika alayka haqqan fa haɗi kulli zi haqqin haqqahu. Idanka yana da haƙƙi a kanka, bacci kenan. A baƙinka ma da za su zo gunka su ma suna da haƙƙi a kanka, ka ba su ɗan lokacin da za ku tattauna. Haka jikinka yana da haƙƙi, matarka ma tana da haƙƙi a kanka, duk mai haƙƙi ka ba shi haƙƙinsa. Da haka sai ka ɗau aiki na ibada cikin wanda za ka yi shi cikin karsashi babu takura. Liyusalli ahadikum nashadahu, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗaya daga cikin sahabbai ta ɗaure igiya a masallaci ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani ya ce aka ce ai ta ummu fulanin ce wannan, ai saboda sallah idan bacci zai ɗauke ta sai ta riƙe dan kar ta yi bacci. Manzo Allah ya ce a tsinke, aka tsinke igiyar, ya ce ɗayan ku yayi sallah a cikin karsashin sa, in mutum ya gaji ya kwanta, falyarqut, in ka gaji ka ji zaka to kwanta, dan kakka je garin neman girka rasa ido. Mana garin kaiwa kanka addu'a alhairi daidai lokacin amsa addu'a ne, sai ya zama gyangyaɗi ya ɗauke ka, kuma kana yi wa kanka baka addu'a baka sani ba, saboda a cikin bacci kake, kuma a dace waqatul ijabati ne kaiwa kanka baka addu'a. To in bacci ya kama to dan kwanta, In ka dan kwanta, in ka dan yi baccin, ka tashi sai ka dora daga inda ka tsaya. To saboda haka hikima cikin sawa a ce a karɓe shi ta hanyar bakance, saboda in baka yi bakancen ba wata in kai wata ran ka bari. To shi kuma an fi so a dinga yi kullum. Da haka babu wani wato mafaka a wannan lokacin, dole ne sai an kama hanyoyi na bayan Allah. In ba za ka karɓa ba to dai aikin sai ka yi shi. Yawwa, istighfari, salati, hailala, in dai ana so a wange lafiya a wannan zamanin to sai an kama su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yuridullahu wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Su ba dare kullun so suke kubata. Duk mutumin da zai zo ya raba ka da hanya Allah, shi sai dai ai harkar shedanci, amma shi ba za ka jawo shi wajen harkar alheri ba, amma shi sai dai ya ja ka gurin shedanci. To wannan shedan ne ka kiyaye shi, shedan ne ka kiyayar. Wani ana zikiri zo mu je, zai ce a ni wallahi guri kaza za ni yanzu kaza kaza. Shi kuma sai ya ce maka ai za a yi fatin bikin su wani, ka zo mu je, ku tafi. In fati za a tafi, za a tafi da shi, za a je ba uzuri. Amma kuma sanda ka gayyato shi kace masa to zo mu je, ni kuma za mu makaranta ko za mu zikiri ko za mu salati, za a je kwanan salati ko za a je can kwanan fati ne za a je a kwan ana yi, ba wani matsala ba wani abu. To mutumin duk da ka lura haka da shi a tattare, to ka kiyaye. In ba haka ba ran kiyama za ka tsine mai, zai tsine maka. Al'akillahu yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqina. An in ba ai haka ba to kiyama za ka tsine mai, zai tsine maka in baka bar shi ba. Da wannan ba mutumin Allah ba ne. Ya zama na harka Allah, wanda zai taimake ka akan harka Allah shine zai zama maka amininka. Yawwa, wanda ba wannan ba kam ya je ya harka saka kai taka harkar. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan azima. Yace wa yuridu al-fajaratu atba'u ash-shaytan an ta'dilu anil haqqi ila al-batil. Su kullum fadirai su suke ku bar hanyar gaskiya ku koma hanyar ƙarya, wata kunu fasaka fajara mithlu, ku zama fasikai fajirai irin su. Allah ya kiyaye. Na'am.
يريد الله أن يخفف عنكم.
Allah akbar.
وخلق الإنسان ضعيفا.
Eh, kai ka ji wannan zance. Bayan an ce waya tuba alaikum, aka da aka ce wallahu yuridu an yatuba alaikum, anan kuma sai Allah ya ce yuridu Allah an yukaffifa ankum. Shi fa Allah kullum manufarsa a kanmu mu wayi shine ya sauƙaƙa mana. Eh, yuridu Allah an yukaffifa ankum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala manufarsa gare mu shine ya sauƙaƙa mana hukunce-hukuncen shari'a kwata-kwata. Don haka a shari'a annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah bai sa mana wani kunci ko takura ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Ba komai na wani kunci ko takura a cikin addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Eh, Allah baya dora wa rai sai abin da za ta iya. Duk wata ibada sai ya kawo mata muƙabili, ko duk wani yanayi da ya nema sai ya kawo wani yanayi musaya wanda in wannan yanayin ya faskara to a juya wannan yanayi a yi shi. Sallah ita ce a azamul ibada ce, aka ce ka yi ta a tsaye. Yawwa, in ta gagara ka yi ta a tsaye a jingine, in ya gagara ka zauna baka jingina ba, in ya gagara ka zauna ka jingina, idan ya gagara fa ala jambin, ka kwanta ka yi ta a kwance. In duk ba in jikinka duk ba zai motsa ba, dingariyawa in dai kana cikin hayyacinka, ka yi sallar a cikin ri, kana riya gashi kana tsaye yanzu sai kai karatu, gashi ka tafi ruku'u, gashi ka saboda haka aka kawo rukusa a tafiya. In ka yi tafiya, salloli masu ruɗu aka ce sun dawo biyu, ka yi su biyu, an rage maka a kasuru. Azumi aka ce kana da zaɓi yi ko bari a tafiya. Eh, idan baka da lafiya aka ce ka aji wasu kwanakin sai ka rama. Eh, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin sauƙi gare ku ne, baya nufin tsanani gare ku. So da haka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun sami Takfifi a cikin takalif na shari'a, kuma sai ɗumbin lada da aka sa mana kuma. Muka fifici kowace al'umma, duk al'ummatai suka zamo a bayanmu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, tare da kuma ayyukanmu ga su yadda aka yi su, amma kuma aka gwaɓanta ladansu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga nema mana alfarma gurin Allah kan wasu ibadu wanda za su yi mana tsanani, ya dinga nema mana alfarma gurin Allah, kuma aka dinga mana alfarma. Inna Allah tajawaza li an ummati ma haddathat biha anfusaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Allah ya yi rangwame wa al'umma ta saboda ni zancen zuci. Duk abin da za ka yi na zancen zuci, muddin baka faɗa ba ko baka aikata ba, Allah ya yafi. An fahimta? Da yawa mutane za su ta bugo waya ana tambaya, zuciyata tana min sake-sake, tana min ba komai. In dai baka faɗa ba an yafe. Kowane irin sako ta saka maka kuwa, ba komai, an yafe saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya ce tajawaza li ay li ajali. Sannan ya ce inna Allah tajawaza li an ummati al khata'a wan nisyana wa mastukrihu alayhi. Allah yayi wa al'umma ta rangwame li ajali saboda ni, abin da suka yi na kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta musu. Abinda aka yi maka yi na kuskure an yabi. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, ya ce kad fa'altu. Allah kakka riƙe mu in mun manta ko mun yi kuskure. Allah ya ce na yi, ba zan riƙe ku in kun manta ba ko kun yi kuskure. Saboda haka yuridu Allah an yukaffifa ankum. Ubangiji tabaraka ta'ala yana nufin sauƙaƙa muku ne. Zakka kanta duk al'ummatan baya abin da suke a baya da ya su kasa ta huɗu su ba da kaso ɗaya, shine zakka. Amma mu kuma da aka zo sai aka ce ka kasa 40 ka ba da kaso ɗaya. Mu su na baya suna kasa huɗu su ba da kaso ɗaya, mu kuma aka ce mu kasa 40, in mun kasa 40 sai mu ba da kaso ɗaya, shine zakka a shekara. An fahimta? Yawwa, a cikin zakkar dabbobi ka duba ka gani, sa sai ka ya kai 30, akuya sai ta kai 40, raƙumi sai ya kai 5, kuma tinkiya aka bayar ba a raƙumin za ka ba da. Sannan kuɗi sai kana da dirhami 200 ko dinare 20. Yanzu an masu basara sun an ce ya kai miliyan 2 ko? To ya kai miliyan 2. Sannan wahala alai alhaulu. Sannan na hatsi a wasu biyar ne ko? Za a ba da rubu'ul ushir ko? Za ka ba da in ya kai ausuki 5. Ausuki 5 ɗin nan, da ausuki ɗaya ba kwano 60 kenan. To sai ya kai kwano 60, so biyar, kwano 300. To sannan za ka ɗau ɗaya, kwano 60 kenan. To sai ka kasa shi huɗu kenan ko? To ya ka ba da ɗaya, shi ne zakar. Kuma wannan shi ma idan ba kai ka shayar ba, idan sama ce ta shayar maka ko, shi ne za a ba da wannan, za ka ba da. Idan ko kai, wato kai ka shayar da kanka, shi ma akwai takfifi, bai kai haka ba. Yawwa, noman rani kenan. An fahimta? To haka aka yi mana. Sannan aikin hajji so ɗaya ne da in ka kuma yi sunan shi nafila. Yawwa, duk shauran ayyuka aka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙa mana cikin hukunce-hukuncen shari'a. Alwala, in ba ka shiga wani yanayi na rashin lafiya aka ce ka yi taimama. Yawwa, kai ko babu ruwa aka ce ka yi taimama, in ka yi taimama shikenan sallah ta yi. Duka duk wani abu ba a sa mana tsanani cikin addini ba. To ka ji iradar Allah ce gare mu, ya ce yuridullahu an yukaffifa ankum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana nufin wato ya sauƙaƙe muku hukunce-hukuncen shari'a. Wa kulikal insanu da'ifa, domin shi ɗan adam an halicce shi, shi mutum an halicce shi wato mai gajiyawa ga barin saɓawa zuciyarsa abin da take so, wato baya yin haƙuri ga barin bin shahawa-shahawa. Da haka Allah sai ya sauƙaƙa muku. Duk da suka ce wa kulikal insanu da'ifa li kaunihi la yasbiru ala al nisa'i ko saka kake ji idan bayin Allah suna yin yabo, suna kwatanta irin yadda suke son Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai ka ji suna kori, suna Kamantawa da cewa suna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da san mata, sai ka ji suna faɗan misali da mata. To ba wani abu da za a kamanta ɗin ba su ɗin ba ne. Eh, ba wani abu da za a kamanta in ba su ɗin ba. Shi yasa ake, saboda ba wani abin da ake so kamar su ɗin. Shine suka ce fassarar wa kulikal insanu da'ifan li kaunihi la yazuru ala nisa'i, ai ala mahabbatin nisa'i. Shine zaka ji shi yana tasallaitu an laila wa maila wa tandami ko bida habibillahi hibbil munawwahi ba. Duka zaka ji suna ta ba da misalai da mata, saboda shi ƙetare hijabin san mata to sai ai tafiya ta yi nisa. Tunda usulul hijabi suna daga ciki yayi yawwa, da ci da sha da zama cikin mutane haka, ka ƙetare ci, ka ƙetare sha, ka ƙetare hijabin cuɗanya da mutane, mu'amala da su. In ka mu'amalance su kuma ya zama mu'amala da su bata maka tasiri ba, ijaban aw salban, ma'ana yaban su baya canza ka kamar da suka su bata canza ka. Shine matakin da ake so ka kai. Yaban su da sukan su a gun ka ɗaya ne. To ai duk daga magangara ɗaya suke. In sun soke ka daga Allah ne, in sun yabe ka ma daga Allah ne. To sai ya zama maka ɗaya yaban da sukar, dan in sun soke ka da su da sokar da Allah ne ya halicce su. In sun yabe ka da yaban da su ɗin da Allah ne ya halicce su kafin ya sama da ƙasa da shekara 50,000 ya haka za a yi. Ashe ba aikin su ba ne. To in aikin Allah ne, to me abin da zai canza ka kuma? An fahimta? To wannan hijabin yana da kauri sosai, to sai an ƙetare shi, shi ma an ƙetare hijabin su mata ɗin nan, shahawa-shahawansu, sannan a ƙetare hijabin ci da sha. Ci da sha ba shi yake ba da rayuwa ba, Allah ne yake ba da rayuwa. Saboda haka ƙosarwa ko da ci ko ba ci, in Allah ya so ƙosar da kai sai ya ƙosar da kai. An fahimta? Amma fa ba jarrabawa ake yi ba. An fahimta? Yau ba jarraba ake ba. In Allah ya nufe ka ka zama, kawai sai ka zama. Sai ya gwada maka. Shi ne zai gwada ma, ba kai ne za ka ce bari mu jarraba mu gani ba. A'a, ba zai yi ba. Ko ka jarraba ma ka ci abincinka daga baya. Yawwa, Allahn da in ya nufi ya gwada maka cewa ci da sha ƙarya ne, to shi zai gwada maka haka. Da haka shugaban halitta alaihi salatu wassalam, shi Allah ya gwada mai haka. Da haka sai ya ƙosar da shi ƙosarwa ta ruwa da ƙosarwa ta abinci ba tare da ya ci ba tare da ya sha ba. Abitu yu'imuni rabbi wa yasqini. An fahimta? To wannan abincin ai na ma'ana ne, ba abinci ne da za a ɗauka a yi romansa ba, amma da shi ɗin yake ƙoshi. An fahimta? To wanda suka tasirantu a cikin sahabbai da kasancewa sun zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kaga su ma wasu sun riski irin wannan, irin su Abdullahi bin Zubair, ina zaton shi ne sai kwan 15 bai ci ba bai sha ba. An fahimta? To Allah ya gwada mai ne, ba ci da sha ne kusarwa ba, Allah ne mai ra'a, shi ne mai. Saboda haka ana nan tafiya tana tafiya sai ka gane komai bai da tasiri sai abin da Allah ya bashi tasiri. To a irin wannan lokacin ne sai ka ji duk duniya ba ka tsoron kowa, saboda ka san bai isa yi ma komai ba, ba wanda kake tsoro. To dai shine irin dattijan nan waliyai in sun kai wannan matakin sai ka ga ko gwamnati sun nuna mata yatsa ko ba yadda za a yi da su. To ai ba sa tsoron, sun san iska ne ai. An fahimta? Iska ne, ba abin da suka isa su yi maka. Abin sai abin da Allah ya yi shine haƙiƙar imani. La yablughu abdun haqiqatal imani illa idza alima anna ma asabahu lam yakul li yukhdi'ahu wa anna ma akhta'ahu lam yakul li yusibahu. Bawa ba zai taba kaiwa kololuwa a imani ba sai ya san cewa abin da ya same shi da ba zai kuskure mai ba, abin da ya kuskure mai da ba zai same shi ba. Kuma duk duniya za su taru bisa su cuce ka ba su isa ba, sai da abin da qad katabahu Allahu alayka, sai da abin da dama an yi wancan rubutun tun kan ai sama da ƙasa da shekara 50,000, to shine ne. Sannan in suka haɗu kansa amfane ka ba su isa ba, sai da abin da dai ya dace da wancan rubutun. Kuma shi rubutun ba a canjawa. Rufi atil aqlamu wa jaffatis suhuf, alƙalaman an ɗauke kuma takaddun sun bushe, ba abin da za a canja. Da haka in ka san haka sai ka hutar da kanka, sai zuciyarka ta huta. Saboda haka duk wani fagan-fagan da duk zafin nema duk ba sa kawo samu. An fahimta? Abin da aka riga aka rubuta maka za ka samu, shi za ka samu.
Sai ka kwantar da hankalinka, abin da ya zo ka gode wa Allah, shi Allah ya nufi zai zo. Abin da bai zo ba kuma ka rabu da shi ya je ya sauka sadawa ba zai zo ba. Abu ko me za ka yi, ko me za a yi maka, ba zai zo ba. Wannan shi yake ba wa muminai rahatul bali, wato sai su kwan hankalinsu kwance, bai ba wani tashi hankali ya ma in Allah ya nufa ne. Da ya nufi ta zo yanzu nan za ta. Kai ma an tambaye ka ya aka yi, sai ka ce kai ma kawai haka ka ganka cikin al'amarin ne, baka san ya aka yi ba. Wani dabaru, in dabaru ne kai ka san wani ya bi ka iya dabara. Yau kai yanzu aka buga wani lissafin sai ka ga ba za ka iya buga lissafin ba, amma kuma sai ka ga ga lissafin ka tara, ga wani can kuma ya iya lissafin nan, duk abin da kuka rubutu na kuɗi da lissafi da buga su da waye duk ya iya, amma kuma sai ya zo gunka kuma zai ci tuwo. Ka gani duk lissafin, ashe duk abin na Allah ne tabaraka wa ta'ala. To shine yuridullahu an yukaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Ana halicci dan adam magaji, shi gajiyayye ne, yana da rauni. Saboda haka sai Allah ya tallafi dan adam, sai ya karfafe shi, to sannan kuma sai kaga ya zama karfa din in an karfafi ruhinsa. Allah ya karfafe mu.
Amin. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Na'am. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyarku a tsakaninku da barna. Mana kada shashin ku ya ci dukiyar shashi da barna. In an ce akalul mali bil batil, to a taƙaice ka ce kullu dariqin lam tubihu shari'atu, duk wata hanya da shari'a bata halatta shi ba, kawai shine al'akalu bil batil. Kaman sata, cin dukiya ne da barna, kaman ha'inci, cin amana kenan, kaman ƙwace, kamar riba, kaman alƙimar, ludo kenan da caca, shine alƙimar. To wannan duka wa ma shakala zalika, da abin da ya kama da wannan, wannan duka al'akalul mali ne bil batil, haramun ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Duk wata hanya da zaka ci dukiyar dan uwanka wadda shari'a bata halatta maka ba, to Allah ya ce kakku abin nan haramun ne duka wayannan. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, cin dukiyar junanku sai wadda ta kasance ta hanya ta shari'a, shine kamar siye da siyarwa wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta. Istisna'i ya zama munqadi kenan. La tata'adu asbabal muharrama fi iktisabil amwal, kada ku yi wato mu'amala miƙeƙeniya akan sabubba wanda suke na haramun wajen neman kuɗi. Amma harkokin business wanda aka shar'anta, wanda aka yi shi akan yarjejeniya tsakanin mai siye da mai siyarwa, to wannan faf'aluha, wannan ku aikata. Saboda haka wannan ɗin ya daɗa shigo da maganan ciniki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Masu mai siye da mai siyarwa suna da zaɓi muddin ba su rabu ba, tunda an kawo an taradin, bisa yarjejeniya. To in dai kun kulla yarjejeniya ta ciniki, ka siya na siyar maka, ga kuɗi ga kaya na karɓa, to ciniki ya ƙullu. In dai aka rabu, to ciniki ya ƙullu. An fahimta? Duk da saɓani ne tsakanin malamai cewa a tafarruqu bil qawli aw at tafarruqu bil badani, shin rabuwar a faɗi ko kuma sai an rabu jiki da jiki? An fahimta?
To sai malamai suka tafi gida biyu, wasu suka tafi cewa tafarruqu ne bil qawli, ko kuna tare muddin an ƙulla kasuwanci, siye da siyarwa, ka bashi kuɗi ya siya, ya baka kaya, sai kuka zauna a gurin kuka ci gaba da hira, kuka ci gaba da tattaunawa, to nan mai kaya bai da hurumin da zai dawo ya ce ya fasa siyarwa. An fahimta? Wasu kuma suka ce a'a, tafarruqu bil badani ne, rabuwa ne da jiki, muddin kuna zaune a gurin to mai kaya yana da dama ya ce a dawo mishi da kayansa. Na ba ta an fahimta. Kuma wannan shine raji, shi ya furin jayi. Abin da yasa idan sahabbai suka rawaita hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yadda suka fassara hadisin to haka za a yi aiki da shi. Fassara su ta fi ta kowa ƙarfi. Da haka an ga sahabbai in suka sai kaya, in suka sai da kaya, dan kada a tashi cinikin, wasu daga cikin sahabbai sai su zare jikinsu su bar gurin. In suka bar gurin kuma in suna so su da can an jima sa dawo. An gano ba'arin sahabbai suna haka da ba'arin tabi'ai. Sai aka ce to tunda suka fassara hadisin a haka, to sun nuna at-tafarruqu bil badani. To in dai aka rabu da jiki tsakanin mai siye da mai siyarwa, muddin ba a sanya wani sharaɗi ba, to ciniki ya sayi, ciniki ya ƙullu. Kai mai kaya in kana so ka karɓo kayanka, to ba sai dai ka siya, kuma yana da dama ya ɗora maka riba. Kai kuma in kana so ka dawo da kaya, to fa sai dai ka dawo da su ka siyar ya siya. An fahimta? Amma wannan akwai kuma abin da ake ce musu alhiya, shine idan abin nan da ka siyar mai inganci ne lafiyayye, idan kuma akwai aibu da cuta ka ɓoye, akwai kuma khiyar da shari'a ta ba da shi kuma na dawo da kaya. Wannan shi ma babi ne mai zaman kansa. Ala ayyi halin, cin dukiyar ɗan uwanka musulmi to ta zama ta hanya wadda aka kulla ta yardajjiya tsakaninka da shi, hanyar da shari'a ta halatta muku ita ce siye da siyarwa. Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Illa iyaka shi ma nau'o'in cinikayyar, akwai cinikayyar da shari'a ta hana, kamar cinikin da muka yi magana, bai'u ma ribu ma la yudman, wato wannan shari'a ta hana. Akwai ɗan uwa daga da ya daɗe tambaya akan mas'alar ranar da muka yi karatu a na farko ne ko a na biyu, yau ya tambaya daga Abuja yake cewa ya bi karatu ya ji akwai wani ciniki da ake a social media, a online kawai. Mutum mai kaya zai ce ma ina da kaya iri kaza a tallata mu, sai turo maka samfura, sai ka saka a status. Yawwa, irin abun nan na WhatsApp status, sai ka saka a ciki. Idan ka saka to sai a gani wani ya ce yana so. Idan ya ce yana so, shikenan sai a sa ya turo kuɗi, ya turo maka kuɗi, kai ka ɗora masa naka kana gida, in ka ɗora sai ya turo, kai kuma sai ka tura wa mai kaya. Sai ka sa ya ka karɓi lambar wayar shi, ka tura wa mai kaya, ka ce gashi nan a rubuta a jikin kayan a kai tasha, a je a kai mai. Kai nan kana gida irin kayan ma baka gani ba, amma kuma ka zare 10,000 ka ko 20,000 ɗinka ta riba. Waya wannan bai halatta ba. Wannan kuɗin ba su ci ba, ba su halatta ba. Ai bari ku ji, ai ko kuɗinka ka tura mai, muddin kayan ba su zo hannunka ba, shari'a ba ta yadda ka ci riba a ciki ba. Shine fassarar da aka yi wa ribuhu ma lam yudman, ai ma lam yuqbat, abin da bai zo hannu ba. Idan ka koma ƙarƙashin hadisin zaka je ka ga sharhin da malamai suka yi akai. Kuma ƙarshe dai wannan shine matsayar. Kayanka suna wani guri ba a yadda ka sayar da su wasu zuwa, domin akwai garari a ciki, akwai jahala a ciki, akwai abubuwa. Shin ana da tabbacin za su ƙarasa, za su je gun da aka je, za su je lafiya ko yaya ko yaya? Shi kuma duk abin da in ka je ka duba duk cinikin da shari'a ta hana, za ka ga shari'a ba ta son rufa-rufa. Abin da yake da rufa-rufa, shari'a ba ta son abin da akwai garari a ciki.
Cinikin kifi a ruwa. An fahimta? Ko cinikin tsuntsu a sama. To duk abin da babu tabbas a ciki, sannan akwai rufa-rufa a ciki, sannan akwai garari a ciki, to shari'a ba ta so a ciniki. An fahimta? Yawwa, a yi ciniki wanda yake zahiri, ga mai siye, ga mai siyarwa, ga kuma kayan da za a siya. An fahimta? Eh, don haka shine nau'o'in cinikayya wanda shari'a ta hana ka ai ciniki iri kaza, ka ai iri kaza, ka ai iri kaza, don gudun shigowar riba, don gudun shigowar garari, don gudun aka dai al'amura irin an taradun minkum. To wannan babu laifi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku. Ma'ana kada ku kashe junanku. Amma sai aka sa ka kashe wani ma kashe kanka ne. An fahimta? Eh, aka yi ta'abiri a kansa da haka. Ayo la yasfiku ba'dukum dama ba'd, kada shashin ku ya zubar da jinin shashi. Wa ta'abiru anhu bi qatlin nafsi lil mubalaghati fi zajri. Da aka ce kakka kashe kanka, amma ana nufin kakka kashe dan uwanka. An yi ta'abiri da wannan ne dan isa mutuƙa cikin tsautarwa akan kisa ɗin. Abubuwa ala zahiri, ko kuma dai ka bar shi a zahirinsa ɗin. Ma'ana kakka kashe kanka. Ta yaya kenan? Bilintiha. Haka kawai ka je ka ɗau bom ka rataya ka shiga cikin mutane ka kashe su, ka kashe kanka. Ko ka je ka faɗa rijiya ka kashe kanka, ko ka je ka rataye kanka, kadde ka kashe kanka. An fahimta? Yawwa, wannan kuma yana daga cikin rahamar Ubangiji ga bayi. Wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku, kada ku yi ma miƙeƙeniya da abin da zai bayu zuwa jefa kanku cikin halaka da za ku je ku kashe kanku. Kisan kai, wanda ya kashe kansa ɗan wuta ne, kuma abin da ya kashe kansa da shi za a taimaka azaba da shi a cikin wuta. Allah ya kiyaye. An fahimta? Saboda haka shi mumini ana son shi a same shi da wato yadda da ƙaddara, duk yadda ta juya, duk yadda ka juya ka kalli kanka, kowane irin hali kake, zaka samu luɗufin Allah a kewaye yake da kai. Alɗaku na Ubangiji a kewaye suke da kai. In an maka tafsirin su sai ka ga kuma ba haka ne. An fahimta? To da mafi yawa abin da mutane zaka samu suna ta ƙorafi a kan shi shine rashi. Rashi shine mutum bai da shi sai ya ga kamar shi an masa, an tuɓe masa duk wata ni'ima. Amma kuma sai an zo an ɗan kwatanta mai da wasu wata ni'ima wadda yake raina ta, aka kwatanta mai ita da kuɗin duniya gaba ɗaya, ya gaba ta kai wannan ba. An fahimta? To yanzu ni'imar bayan garin nan kawai, in aka ce duniya taka ce, gashi Hakimi ya riƙe maka shi bayan garin nan ya ƙi ya fita. Aka ce ai maganin nan ba zai yi ba sai an sai da duniyar nan sannan ai ma magani, sannan mutum ya samu dama ya yi bayan garin nan. Da gudu zai ba da duniya don ya yi. Ashe kaga duniyar ba ta kai bayan gari guda ɗaya na lokaci guda da za ka yi shi ba. An fahimta? To balle kuma a tafi manyan ni'imomi kuma wanda suka fi wannan ɗin, wanda suka ɗara wannan, irin su ido da ji da ni'imar hannu da ƙafa da shauransu, ga sunan ni'imomi iri daban-daban. Har a tafi ni'imar hankali, a zo kuma uwa uba ni'imar da tafi kowace shine ni'imar musulunci da aka yi ka musulmi. An fahimta? Eh, a kowane yanayi ka tsinci kanka musulmi aka yi ka. Wani yana nan yana da halitta komai irin taka, amma Allah bai gwada mai ya gane abin da kai ka gane. An fahimta? Kai kuma ba dabara ka bace ba. Eh, Allah ne ya ga dama ya yi ka mumini. Yawwa, bai yo ka, in ya ga dama ba wannan zai yi ka ba, sai yi ka can a can wani gari can ga talaucin kuma ga kafircin. Allah ya kiyaye duka, kuma haka Allah ya nufa. To kaga duk mutum in ya duba wannan sai ya ga ashe cikin luɗufi na Allah yake, sai ya ta gode wa Allah. Yawwa, su kuma kuɗi ikon Allah ne, in Allah ya yi za ka yi, za ka yi. Wani kuɗin ma kai aka hana ka shine rahama gare ka, dan in suka zo fitina za su zama maka, raba ka za su yi da Allah. Wani shi in ana so ya ba Allah to a hana shi kuɗi. To da ke ni'imar Allah da rahamarsa sai ya hana shi.
Saboda yana so ya bi shi din. Ana ba shi kuma shikenan zaka neme shi ka rasa. Yi da duk su kwanan salati duk da shi ake, duk inda za a yi da la'ilu ba inda ba za a je da shi ba. An bayyana. Amma yanzu ina, ai ba lokacin da za a yi salati a riƙe tarbi ma balle da la'ilin ma an daɗe ba a haɗu ba, a gan shi ma ba a gan shi ba. Me yasa? Saboda duniya ta zo. Allah kiyaye. Eh, to shine wala taqtulu anfusakum, kada wata damuwa ta saka ka je mutum ya kashe kansa. Inna Allaha kana bikum rahima, Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai jin kai ne ga bayansa tabaraka wa ta'ala. Na
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ta'ala ya ce man yaf'al zalika udwanan wa zulman, wanda duk ya haikewa abin da Allah ya hana, yana mai ƙetare iyaka, yana mai zalunci, ba da rafkanwa ko kuskure ba, to ko fasawfa nuslihi nara, wannan za mu shigar da shi wata irin wuta wadda take mai girma wadda zai ƙone a cikin ta. Allah ya kiyaye. Kana zalika ala Allah yasira, yin haka gurin Allah abu ne mai sauƙi. Ba wai shi Allah akwai wani abu mai wuya a gunsa ko mai sauƙi, a shi komai duk ɗaya ne a gunsa tabaraka wa ta'ala. A'a, bin nisba gare ku dai ko a hankalinku shine sai a ce muku mai sauƙi don ku gane. Amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala komai dai ɗaya ne a gunsa. Kawai inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Kawai matsala ce kawai a ce abin ya zama ya zama kawai shikenan. Da halittar ka kai ɗaya, da halittar sama da ƙasa, duk abun Allah duk abu ɗaya ne kawai. Kun fa yakunu ce duk ta samar da kowa da kowa. Yawwa, tabaraka wa ta'ala.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Eh, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manya-manyan wato zunubai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana ku aikata su, to yukaffir ankum sayyi'atikum, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ƙananan zunubai da falalanmu da rahamanmu da Allah. Wa nudkhilukum mudkhalan karima, za mu shigar da ku mashiga mai girma, shine aljanna darul karamati wannan ilmi, gidan karamci, gidan ni'ima wadda cikinta akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, akwai abin da duk ƙarshe ƙarshen zuciyarka bata taba ɗarso wannan abin ba. So da haka shi daga ni'imar Allah da rahamarsa, shi nisantar manyan zunubai kaɗai to sa ɗan sa yake a kankare maka ƙanana, ba a rubuta maka ƙananan zunubai in ka nisanci manya. Eh, sai ya zama akwai abubuwa da ake ce musu mukaffiratu zunubi, wanda sufaye kullum abin da suke ƙoƙarin su ɗora mutane a kai kenan. Shi zunubi ba hanyar da zaka kuɓuta daga gare shi in kai ba Abdullahi al-Mukhlas ba ne. Yawwa, in kai ba Abdullahi al-Mukhlas ba ne, su waye ibadullahi al-mukhlasina? Annabawa ne. Su kadai su ne Allah ya ce musu mukhlasina, su ne ma'asumai wanda ba sa saɓawa Allah, ba su taɓa saɓan Allah, ba sa saɓan Allah, ma'asumai ne. To wanda ba su ba, kowaye zai iya yin kuskure. An fahimta? Yawwa, su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma'asumai ba ne, amma mahfuzai ne su kuma. Su shi mahfuzi zai iya yin sabo, amma saɓon ba zai cuce shi ba. An fahimta? Ko yayi, maimakon shi abin da aka san sabo in ka yi shi ya ƙara ma nisa da Allah, to shi kam su kam in sun yi kusanci yake ƙara musu da Allah. Yawwa, saboda in sun yi wato wani irin tsoron Allah da yake kama su da wata irin shiga damuwa da za ta kama su, shi kuma Allah in ya dubi wannan halin kuma ya ƙara musu matsayi, saboda ya san tsananin tsoronsa ne ya sa su suka shiga cikin wannan. In ka bibiyi abubuwa da suka faru na sahabbai, sai ka ga in sun yi ɗin alheri yake zama musu. Yawwa, yanzu waccan al'imra al-gamidiyya wadda ta zo ta ce ta yi ciki kuma cikin bai da uba, ma'ana dai cikin shege ne.
Tace da manzo ta asabtu haddan fa aqimhu alayya, ko na dace da ayi min haddi, ka tsaye mun. Manzo Allah sai ce ta je sai ta haife. Da ta je ta haife ta dawo, ya ce ta je ta yaye dan. Da ta je sai da ta yaye dan ta dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a jefe ta. Aka jefe ta kuma sai tashi zai mata sallah. Sai na Umar yana afsalli alaiha wa qad zanat, ya Rasulullah alaihi wasallam, zaka mata sallah gashi ta yi zina? Sai ya ce laqad tabat tawbatan law qusimat baina 70 min ahli al-madina la wasi'atu. Eh, au kama qala alaihi salatu wasallam, ce ta yi tuba tuban da za a rabawa mutum 70 a Madina masu laifi, wannan tuban ya ishe su. Kaga wannan matsayin bata same shi ba sai da ta aikata wancan, saboda sahabiya ce. Suka Abu da Muraratu da Hilalu, Ka'ab bin Malik, Muraratu dan Rabi'a, Hilalu dan Umayyata, wayannan su uku duka babban laifi suka yi. Me babban laifin? Shine jinkiri ga barin bin Annabi yaƙi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hana, ba su Annabi ya fita in dai ba ta yi ka zauna ba, to ya fita kai ka zauna babban laifi ne, dan kana nuna ranka abunka yafi na Annabi kenan. Ma kana li ahli al-madinati man hawlahum min al-a'rab an yatakallafu an rasulillah wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi. Kada ku kake ku nuna ranku a gunku ya fiye muku na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, ran Annabi first, to sannan naka yi ruwa baya. An bayyanta shine abun Allah kayi daidai kenan. To suka ƙi zuwa yaƙin Tabuka su uku. Da aka dawo daga yaƙin suka zo suka faɗi gaskiyar ba su da uzuri. Ya aka yi? Annabi sai ce to a daina musu magana. Aka daina musu magana, aka je matansu ma duk su janye jiki daga su. Aka yi dai suka ɗau shiga cikin wani yanayi tsawon kusan kwana 50. Sannan wahayi ya sauka da karɓan tubansu. Aka saukar da bayan an faɗi jumlatan laqad taballahu 'alan nabi wal muhajir wal ansar, ko alheri ne Allah zai saukar. To tunda zai saukar da alheri sai an fara yi wa Annabi akan gaba, sannan kuma a faɗi wasu. Da haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Shehu Tijjani radiyallahu anhu, tuba ma'anarta a haƙƙin Annabi, Allah ya tsare Annabi ba zai taɓa saba mai ba, shine laqad taballahu 'alan nabi, Allah ya tsare manzo Allah, Allah ba zai taɓa saban Allah ba. To su ko muhajirai an karɓi tubansu da ansar. Sai aka zo aka keɓance su wayannan su ukun, sai aka ce wa ala salatatil ladzina kullifu ta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat. An bayyana sai na Umar Allah ya ƙara musu yadda, suna yin laifi da daddare. Me laifin? Shine a watan Ramadana an Allah ya hana a je wa iyali, amma wasu daga cikin sahabbai, cikin su da Sayyidina Umar ya faɗa, suna je wa iyali da daddare. Saboda haka da aka tashi sai aka ce uhilla lakum laylatas siyami rafath ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum taktanuna anfusakum, sai ce fataba alaikum wa afa ankum al'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. Saboda haka sai aka ce Allah ya san ana yi, amma na karɓi tubanku, na kuma ya biyo. Aka je yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaida mutum 50 a Jabalur Rumat. Ya ce ya tsaye da su, ya ce wannan ko mun yi nasara ko ba mu yi nasara ba, ko kun ga an yi nasara kan mu, tsuntsaye suna cin naman mu, kar ku sakko sai na ba da umarni. Saboda haka kaddara ta sa sai sun sako, kaddara ta sa suka sako, sai shugabansu shine mai sakkowa. Saboda haka aka sako, abin da ya faru ya faru. Mai Allah ya ce walaqad sadaqakumullahu wa'adahu istahsunahum bi idni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, sai ce walaqad afa ankum, amma Allah ya yafe muku. An bayyana eh abin da da ne muku alƙawari za ku yi nasara, kuma na cika alƙawari na. Wannan sabawar da kuka ita ta ja, amma dai na yafe muku. An fahimta, shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yafe muku. To duka haka zaka samu in shine hibza kenan. In an yi sabo to su sabon ba zai cuce su ba, sai ya ƙara musu kusanci da Allah. To shine mahfuzi. To in ba haka ba, kowa kake za ka yi sabo. To fiyayyen mai sabo mai tuba. Yace ya ibadi innakum tuqdiuna bil-laili wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum.
Ku bayina kuna kuskure dare da rana, ni kuma ina gafarta zunubai baki ɗaya. Ku nemi gafara ta sai in gafarta muku. Yace kai ya buna adama law balagat zunubuka anana samai wal ardi, ko da zunubanka sun kai ragaman sama, tun daga ƙasa sun kai ragaman sama, sun malakita ni la tushriku bi shay'an, ka gamu da ni baka tara da komai cikin bauta, gafartu laka alama kana minka wala ubali. Ka nemi gafara ta, ka gamu da ni baka tara da wani abu, Allah ya ce sai in yafe maka amsa duk abin da kai, wala ubali, ko damuwa ma ban yi ba. To shi ma ya fa'alu lahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Kan ka taba zaton wai azaba da Allah ya ko huta haushi ko wani abu, kai ka san wannan Allah tabaraka wa ta'ala da ka zama nasa da ka zama ba nasa ba duk da ya abunsa. Tabaraka wa ta'ala, ya ibadi inna ma hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yumanna. Kafin ya faɗa haka a hadisin sai ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika fi mulki shay'a. Ya ku bayina, da na farkon ku da na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanun ku, za su zama zuciyarsu saboda tsoron Allah kamar ta sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mai yadda. To wannan ba zai ƙara min komai a mulki na ba. Wa bil muqabalati ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika mimma indi shay'a. Yace ya da na farkon ku da na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanan ku za su zama kowa fajiri kamar shaiɗan. To wannan ba zai tauye komai daga abin da yake guri na ba. To ya abin yake? Sai ce inna ma hiya a'malukum, dahir dai ayyukan ku ne, usiha lakum, nake kiyaye ta gare ku, thumma uwaffikum iyyaha, sannan in saka ga muku ita. Faman wajada khairan falyahmadillah, wanda duk ya ga alkhairi ya gode wa Allah, dan ba aikin ne ya bashi ba, falala Allah ce. Faman wajada gaira zalika, wanda ya samu wani wannan, fala yalumanna illa nafsahu, kai ya zargi kowa sai kansa, dan an turo masa manzanni. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akumun nazir. An raya ka shekarun da ya kamata ka faɗa ka gane gaskiya ka gane ba gaskiya ba, ka yi shiriyu ka gane tafarkin gaskiya ba kai ba, to shikenan wannan kuma kai ka jawo wa kanka. Amma dai Allah ya yi duk yadda za a yi, ga sanyoyin tuba, zunubin nan in ka yi shi ɗai ɗai ake rubuta maka, hasana kam 10 ake ninkawa, wani a ninka mai 700, wani a ninka masa ma a da'afin kasirati, ninke ninke. To shi kam zunubi ɗaya ɗaya ake rubutawa, bayan an jira ka ma wani lokaci, akan iya jiran ka kusan awa 6 ma kan a rubuta, ko za ka tuba, in ka tuba ba za a rubuta maka ba. Amma sai ka bari ɗai ɗai ta rinjaye goma goma, to kaga kai ka jiyo. Eh, fala yalumanna illa nafsahu. An fahimta? To yayin da Allah tabaraka wa ta'ala yayi hani a wannan sura asa wasu zunubai manya manya, to Allah sai ya alƙawarin wanda duk ya nisanci wannan zunuban, to shi kuma zai yafe mai ƙananan zunubai. To sai wannan aya ta yi nuni cewa au, ashe zunubai kala biyu ne. Ko akwai kaba'ira, akwai saga'ira. In ka kalli hadisi kuma ka ce kala uku ne. Akwai saga'ira, akwai kaba'ira, akwai akbarul kaba'iri kuma. An fahimta? Wanda a zunuban kuma su ne manyan manya su kuma. Allah ya kiyaye. Al-ishraku billahi, huququl walidaini, qawlu zuri wa shahadatu hako. Tara Allah da wani abu cikin bauta, saba wa iyaye da kuma kage da shaida akan kage. To da haka zunubai ta wannan mun kalla za mu ga akwai manya, akwai ƙanana. Akan wannan jama'a na malaman tafsiri da malaman fiqhu suke kai. Akwai zunubai ƙanana irin kallon abin da aka haramta ma ka kalla, wannan su ake cewa saga'ir a cikin zunubai. Wannan yanke da alƙawarin Allah magasgaci da zancensa na gaskiya, ba wai wajibi ne ga Allah ba, a'a shine ya dora wa yayi wa kansa alƙawarin haka cewa in ka nisanci manya irin wa'annan ba za a rubuta maka ba. Allah ya yafe. Eh, da haka Allah ta'ala yana yafa ƙananan zunubai da nisantar manya-manyan zunubai.
An fahimta? Haka akwai abubuwa waɗanda a cikin ayyuka na farilla wanda in kana yin su ƙananan zunubai ba za a na dinga rubuta maka su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana as-salawatul khamsi wal jumu'atu ila al-jumu'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratin ma bainahunna idza jtanaba al-kaba'ira. Yawa salloli biyar da juma'a zuwa juma'a da ramadanu zuwa wani ramadanu suna kankare ƙananan zunubai da aka yi a tsakaninsu in mutum ya nisanci manya. Kai sallan isha yanzu, to har asuba duk ƙaramin zunubi ba za a rubuta maka ba, ya an yafe maka. Sai ka kai asuba duk ƙananan zunubai ba za a rubuta maka su ba har azhar. Haka in salloli biyar kenan. Haka in Allah ya taimake ka ka halarci juma'a yau, duk ƙananan zunuban da za ka yi zuwa wata juma'a in ka nisanci manya su ba za a rubuta maka su ba. Haka wannan ramadanu in ka yi shi ka nisanci manyan zunubai, to har wata ramadanu ta zo ba a takardarka ba za a dinga rubuta maka wa'annan ƙananan zunuban ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa, Allah kenan, ya rantse so uku. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su yi shiru. Har sahabbai wasu daga ciki wani ya fara kuka saboda ya ga annabi ya yi rantsuwa. To sai manzo Allah ya ce ma min abdin yu'addi salawatil khams, ba wani bawa da zai dinga ba da salloli guda biyar, wa yasuma Ramadan, ya azumci watan Ramadan, wa yastanibul kaba'ir sab, ya nisanci manya-manyan zunubai ƙwaya bakwai, illa futihat lahu thamaniyatu abwabin min aljannati yawm alqiyamati, ba sai an buɗe masa kofofin aljanna ƙwaya takwas ranar alkiyama, sai an buɗe mai ya zaba ya shiga ta wadda ya so. Summa tala, sai manzo Allah sallallahu karanta in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anu nukaffir ankum sayyi'atikum. Saboda haka alqur'ani da ingantacciyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun karfafi juna da tabbatar da kankare ƙananan zunubai yanke kamar kallo da makamantansa da nisantar manya-manyan zunubai. Sannan sunna ta yi bayanin cewar tajtanibu ɗin nan ba wai dukkan kaba'ira ba. Nan an waru wasu guda bakwai, ko an ce alkaba'ir as-saba guda bakwai din, wala Allah sai ka fassara su da wancan hadisin na ittanibu sab'a al-mubiqati kenan ko yawwa. Saboda haka kenan ba dukkan manyan zunubai ba, wasu daga ciki tayu ga wasu din manya ne an kaddaro maka ka fada ciki, amma su din ba sa hana a kankare maka wayannan ƙananan zunuban. Duk da malaman usulu sun ce ba yadda za a yi yanke da cewa an kankare maka ƙananan zunubai da manya, ba za ka yanke ba, sai dai a ce ana kyautata zaton haka. An fahimta? Idan ka nisanci manyan zunubai ba za ka fito ka ce ai ni ba a rubuta mun ƙananan zunubai ba, ka faɗa haka ba. A'a, kana dai zato. An fahimta? Eh, ka yi yanke. Eh, sai kuma idan ahlul kashifi, in kuma kashifi ne Allah ya maka wannan kuma wani babi ne daban wanda shi ma akwai shi. An fahimta? To wasu kuma suna ganin ba wani zunubi ƙarami, ba wani zunubi babba, duk zunubi babba ne kawai. An fahimta? Duk zunubi babba ne su abunsu. Ta yaya? Ta yadda idan ka kalli wanda zaka saba wa din, in ka kalli wanda zaka saba wa shine Allah Tabaraka wa ta'ala, to ai kan ba zunubi babba, ba zunubi ƙarami. An fahimta? Shi yasa suka ce la tanzur ila sigari dhanbi walakin zur man asaita. Kakka kalli kankantar zunubi, a'a, ka kalli wanda ka sa girman wanda ka saba wa din. Shi wannan ƙaramin zunubi ne, eh ƙarami ne, amma wa kai wa zunubin? Allah Tabaraka wa ta'ala ko? Shi kai wa zunubin. To da haka ka duba girmansa kuma wanda ya ce kakkai kai, to in ka duba ya kaga da wannan manzurin, to kam duk zunubi babba ne. An fahimta? Eh, saboda haka maganar da Alqazi Abubakar bin Tayyib da Ustaz Abi Ishaq al-Isfirani da su Abil Ma'ali da Abi Nasr Abdurrahim al-Qushairi da wasunsu suka faɗa, to akan wannan za a fassara maganar su da suke cewa ba wani ƙaramin zunubi, duk zunubi babba ne. Abinda suke nufi, in ka duba wanda ka saba wa din, to duk zunubi babba ne. To me yasa ake cewa wasu ƙanana? Ana ce musu ƙanana ne saboda in an dubi wasu wanda suka fi su ɗin, ko Yanzu zina ƙarama ce, in ji al-Qurtubi zai buga misali, in an danganta ta da kafirci, ko in an haɗa kafirci da zina sai a ga to ita ko bata kai kafirci ba, ko? To haka duk zunubi akwai in ka haɗa shi da wani sai ka ga eh wannan shine babba, wannan ƙarami. Ce to ta wannan fuskan ne ake ce musu ƙananan zunubai, amma duk zunubi manya ne. An fahimta? Da haka Allah tabaraka wa ta'ala sai suka ce wala zamba inda na yughfaru bisina bi zambin akhara, ba wani zunubi a gurinmu da ake gafarta shi da nisanta zunubi wani, bal kullu zalika kabira, duk wannan zunuban manya ne. Wa murtakibuhu fil mashi'ati, duk wanda ya haike masa wato shi yana cikin mashi'ar Allah ne, sai abin da Allah ya yi a cikinsa. Kowane irin zunubi ka haike wato kana cikin mashi'ar Allah, gairul kufri, in ba kafirci ba, saboda faɗin Allah inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Eh, Allah zunubin da ba gafartawa shine shirka, amma duk abin da aka tadda Allah da shi ranar alkiyama ba shirka ba, Allah tabaraka ta'ala yana iya yafewa. Suka kafa hujja da ƙira'ar wanda ya karanta da in tajtanibu kabira ma tanhauna anhu maimakon kaba'ira ma tunhauna anhu. An fahimta? Yawwa, sai suka ce kaga tauhidi kenan ake magana, kabira ma tunhauna anhu. To me kabirul ismi? Shirka. Ana in dai kun nisanci shirka a kiyama, in kun zo da kowane irin zunubi ne za mu iya yafewa. Ina ba ta fahimta. Eh, kowane irin zunubi ne za mu iya yafewa. Da haka su a gunsu shine abin da ake magana. Har yau suka kafa hujja da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wanda ya yanki haƙƙin musulmi da rantsuwarsa, ka zo ka rantse dan ka ciri wani haƙƙi na musulmi, ko kuɗinsa ko gidansa ko dai wani irin haƙƙi ne da ƙarya, faqad aujaba Allahu lahu nar, wannan dole sai ya shiga wuta, wa harrama alayhi aljanna, kuma haramun ne shiga aljanna. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce ya rasulullah, ya maki Allah alaihi wa in kana shay'an yasiran. An ji ko? To abin da ya karɓa din ko da dan abu ne da bai taka kara ya karya ba. Kala sai ya ce wa in kana qadiban min araki, ko itan araku ne na aswaki, ko shine ka kwatar wa mutum da rantsuwa ka ƙwace masa, to sai ka shiga wuta ko Allah ya haramta ma aljanna. Sai suka ce to ka duba wannan dan itan araku an ce za a shiga wuta, kaga kenan duk zunubai ɗaya. Waccan ayar suka gaba hujja da in tattalibu kabira ma tunhauna anhu. Saboda haka sayyidina Abdullahi dan Abbas yayi wani tafsiri dangane da kabira da sagira. A gunsa babban zunubi shine ya ce alkabiratu kullu dhanbin katamahu Allahu binari, duk zunubin da Allah ya cika shi da cewa wanda ya yi shi zai shiga wuta, aw gadabin, ko Allah ya ce yayi fushi da mai yi, aw la'anatin, ko Allah ya ce ya tsine wa mai yin wannan, aw azabin, ko Allah ya ce mai wannan zunubin Allah zai masa azaba, wannan shi ake cewa kaba'ira. Inji sai na Abdullahi dan Abbas. Magasgacin zancensa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu. A Dawus ya ce aka ce da Abdullahi dan Abbas alkaba'iru sab'un, su manyan zunubai guda bakwai ne. Yace hiya ila sab'ina aqrabu, ya ce zuwa ka irga ta zuwa 70 shi yafi kusa. Sa'id ibn Jubair ya ce aka ce da sayyidina Abdullahi dan Abbas alkaba'iru sab'un, a wani mazaunin ya ce ai ta kai har 700 ma. An bayyanta. Sai ya ce da ya ce ta kai 700, gaira annahu la kabirata ma astighfari wala sagirata ma israri. Shine gaskiyar magana. Duk girman zunubi in dai ana neman gafara Allah to zai kauce. Duk kankantar zunubi in dai za a miƙe kai a kansa to za a gamu da fushin Allah. In dai komai kankantar zunubi a miƙe ƙafa a dinga ai ƙarami ne, ai ƙarami ne, a miƙe ƙafa kan yi, to za a gamu da fushin Allah. Shi kuma duk girman zunubi in dai za a makale wa neman gafara Allah da tuba, to shi kuma za a kawar da shi.
Inji sai na Abdullahi dan Abbas. Duk da Abdullahi dan Mas'ud ya ce matattaran manyan zunubai guda huɗu ne. Na farko al-ya'su min rauhillahi, shine mutum ya ɗebe tsammani daga rahama Allah. Akan me? An fahimta? Duk zunubin ka wani iri ne, kana ganin ai kayi zunubin da kuma ai ba wata kai ruwa ba za ta sha. Waye ce maka? Wancan mutum 100 ya kashe aka karɓi tubansa. Ko? Mutum 100 ya kashe, amma ka duba irin shirin da aka yi na kan a tarbe shi ya shiga rahama. Sai da ya zama waliyi gashi. Dan to sai da aka turo mala'iku su yi mai aiki. Aka yi wahayi zuwa ƙasar da ya nufa aka ce ta matsu. Ita kuma ƙasar da ya bari aka ce ta yi nesa. Duk dan a karɓe shi fa. Mala'iku biyu aka turo, da na azaba da na rahama. Na rahama suka zo suka ce innahu ja'a ta'iban ila Allah ta'ala. Ai tuba ya tawayi. Suka ce to ai bai tuba din ba. Yana kan hanya ne. Amma ku gani ba ƙarshe dai na rahama su suka ɗauke shi. To da haka Abdullahi dan Mas'ud Allah ya ƙara masa yadda ya ce manyan zunubai huɗu ne. Yace na farko ɗaya bai tsammani daga rahama Allah, min rauhin lahi, samun rahama Allah. Yace da qunut din dai min rahmatin lahi. An fahimta? Ɗaya bai haso da ɗaya bai tsammani daga rahama Allah. Wal amnu min makarin lahi, da amincewa makarin Allah. Shi kuma zunubin ake kana cewa ai ruwa ta sha. An fahimta? Ruwa ta sha. To shi ma wannan ɗan wuta ne in bai tuba ba. Ka aikata komai ga ce ai ko an sare muku da kaza. To wannan shi ma shine al'amnu min makarin lahi kenan, Allah ke sai ya ce wa shirku billahi, da kuma tara Allah da wani abu cikin bauta. Dalla alaiha alquran, Qur'ani ya nuni kan wayannan. Sayyidina Abdullahi dan Umar kuma ya fassala su zuwa tara. Yace kisan kai, cin riba, cin dukiyar maraya, jifan katangagga ga barin zina, ka jefe ta da zina. Ka ce ai duniya ce, ai ba abin da ba a yi, ai kaza kaza. Kuma an tsare ka, ai na ka taba gani ta yi saban da kake jifanta da shi, baka shina ba, baka taba gani ba. An fahimta? Amma kuma kana jifanta da wannan, Allah ya kiyaye. Da kage, shaidar zur kenan, shaida kan kagen. In ai kagen kai shaida, a nemo ka kai shaida ka ce haka ne ba shakka. Sannan da saba wa iyaye, da gudu na a filin yaƙi, da sihiri, da kuma ilhadi. An fahimta? Ilhadi shine bauɗewa gaskiya ko? Ga gaskiya ka bauɗe mata. Yana daga cikin manya-manyan zunubai a gurin malamai: caca, sata, shan giya, zagin mashuɗa na gari. Salafus salihu kenan. In za a faɗi salafus salihu a farko sahabbai ne. Allah ya ƙara musu yadda. Yawa su ne salafus salihu na farko, tabi'ai da atba'u tabi'ina da wanda suka zo bayan su suka bi su da kyautayi zuwa yau. Abinda aka koya mana a Qur'ani mu ce rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Abinda aka koya mana kenan. Allah ka mana gafara, ka gafarta wa ƴan uwanmu wanda suka rigaye mu imani. Amma zagin salafus salihu yana daga cikin kaba'ira kuma yana hana mutum cikawa da imani. Allah ya kiyaye.
Amin.
Da kuma hukam, mu ce alƙalai, ko bisifa amma ka ce duka har gwamnati ba, bauɗewansu ga barin gaskiya, da bin son zuciya, da rantsuwar ƙarya, da ɗebe haso daga rahamar Allah, da mutum ya zagi iyayensa. Ba wai iyayenka da suka ka zagi iyayen wani shi ma ya zagi naka, shi ake nufi. Da sa'ayi a ban ƙasa don ɓarna izuwa wani wannan wanda mafi yawansu bayaninsu ya zo cikin Alƙur'ani da hadisai wanda manya-manyan malamai na hadisi suka kawo. Imam Muslim a cikin Kitabul Iman ya faɗi jumla cikakkiya daga manya-manyan zunubai. Har malamai suka yi saɓani cikin adadinta da iyakance ta saboda sassaɓawar hadisai da suka gangaro a cikinta.
Al-Qurtubi ya ce ni dai abin da zan faɗa shine hadisai ingantattu da kyawawan hadisai sun zo suna bayyanawa wanda ba za a iya iyakance su ba, sai dai shashin zunuban sun fi wasu shashin girma dangane da abin da cutarsa za ta fi yawa. Shirka ita tafi kowane zunubi, kuma ita ce zunubi ɗaya tilo da Allah baya yafewa an je kiyama. Bayan nan shine al-ya'su min rahmatillah, ya ce domin a cikinsa akwai sarifanta alqur'ani, wa rahmati wasi'at kulli shay. Menene ya'su min rahmatillah? Shine kace ai Allah ba zai gafarta ma ba, waye ga ma wannan? Ka tsare yalwatacce. Allah ya ce rahamarsa ta yalwaci komai, kai kuma ka tsare ta kace a'a banda kai. An fahimta? Kaga akwai sarifanta alqur'ani. Amma Qurtubi ya ce wannan idan mutum ya kudirce haka, har yau Allah ya ce innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafiruna. Yace wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Bayan nan amincewa makarullahi shine mutum ya miƙe kafa kan sako ya ce kuma ya dogara da rahama Allah, ai aljanna ta mai rabo ce, aikata abin da kaga dama kaji, aljanna ta mai rabo ce. An fahimta? Wannan shine al'amnu min makarillahi. Allah ya ce afa aminu makarallah wala ya'manu makarallahi illa alqawmul khasirun. Ba masu faɗan haka sai taɓaɓɓu. Zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum ardakum fa asbahatum min al-khasirin. Bayan nan sai kisa, a cikin sa akwai tafiyar da rawuka da wato rasar da samammu da ɗabi'a ta mutanen Annabi Lutu, neman maza kenan, da kuma zina saboda cakuɗuwar nasabobi, da shan giya, tafiyar hankali, barin sallah da barin kiran sallah, fi tarku izhari ash'aril islam, wato sha'airul islam kai. A cikin barin kiran sallah da barin tsaye da sallah akwai barin sha'air na musulunci. Sai shaidar zir, a cikinsa akwai halatta jinnai da dukiyoyi da haƙoƙi daga abin da yake wato cutar mabayyaniya ce. Dukkan wani zunubi da shari'a ta girmama narkon ukuba a kansa, ko kuma shari'a ta nuna girman cutarsa cikin samuwa, to wannan babban zunubi ne. Abin da ba shi ba kuma shi ake cewa ƙaramin zunubi. Allah ya ce wani dukilukum mudakalan karima, mu shigar da ku mu shiga wadda take mai girma, wato bigire mai girma shine aljanna. A musulmi dukkansu wannan ce Abdullahi dan Ahmadu dan Hanbali ya ce na ji babana yana faɗa, ko kuma shi Abdullahi din ya ce almuslimuna kulluhum fil jannati, musulmi duka yan aljanna. Sai ta yaya? Yace Allah ya ce in tattanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atukum, in kun nisanci manya za mu kankare muku ƙananu, wanda dukilukum mudkalan karima, mu shigar da ku aljanna. Sai ya ce to musulmi duk yan aljanna ne. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iddakhartu shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, ni kuma ceto na na tanadar da su ga masu manyan zunubai a al'ummata. To Allah ya yafa ƙanana, Annabi kuma ya sa baki a manya. To ai kaga shikenan magana ta kare, inji Ahmadu dan Hanbali. Eh, ɗansa ya ce na ji yana faɗa in Allah ya gafarta ƙanana, to su ko manya manzo Allah zai nemi alfarma a yafewa al'umma sa manyan a cece su. Ƙananan zunuban da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna a hadisi, wanda hadisi ne ingantacce, cewa akwai bawan da Allah zai taso shi ranar alkiyama. In an taso shi yana da manyan zunubai, yana da ƙananan zunubai da yawa. Allah to sai ya mai mubasara, sai a ce da mala'iku ku ɓoye manya, kar ku nuna mishi. Sai a ɓoye manya, sai a zo da ƙanana, su ma ƙananan ga su nan fari. In ya duba ya gani sai a ce yaya? Sai ai ba wani uzuri, wannan duk kayi kayi, kana da wani hanzari? Ce ba wani hanzari, wannan duk an aikata. Yana cike da tsoron ya san waɗannan fa iya ƙanana ne kawai. Sai Allah ya ce to shikenan, wayannan ƙananan zanuban duk na mayan ma da su kyawawan ayyuka, an yafe maka. Amma bayan yafewar an mayan ma da su kyawawan ayyuka. Wai kuma saboda taurin rai irin na ɗan adam sai ya ce ya Ubangiji, ai wannan ƙanana ne, akwai manya, akwai manya-manya wanda suka fi wannan zunuban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zantarwa, aka ce har sai da Haƙoransa suka bayyana, alaihi salatu wassalam yayi murmushi har sai da haƙoransa suka bayyana. To Allah Tabaraka wa ta'ala mai yalwar rahama ne, mai jin kai ne, amma kuma wato mai ukuwa ne. Ka bauta wa Allah tsakanin haufu da rajau, kana tsoron azabarsa, kana kwaɗayin rahamarsa. Kakka ce ba zai gafarta ba, kak kuma ka ce kuruwa ta sha, ba wani abu da za a yi aiku, za ku miƙe ƙafa ku yi saƙo ni yadda kuka ga dama. Kada ka yi haka, ka zamo bainal khawfi war raja'i, yad'una na ragaban wa rahaba ko yawa, suna bauta mana suna kwaɗayin alherin kuma suna tsoron hukumar mu. Haka ake so mutum ya zama. Allah ya datar da mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin. Na'am.
Sallah ta daren yau daren 22, raka'a biyu. Raka'a Fatiha ɗaya, sabbi isma rabbika al-a'la ɗaya. Inna anzalnahu uku, qul huwallahu uku, falaki da nasi uku uku. Sallah raka'a biyu, sallama ɗaya. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, sabbi isma rabbika al-a'la ɗaya, inna anzalnahu fi lailatul qadri uku, qul huwallahu ahad uku, qul a'udhu birabbil falaq uku, qul a'udhu birabbin nas uku. In an idar za a karanta ya shahidu 100. Alhamdulillah. Shahidu ya shahidu.